Akwai barazanar shafe mabiya addinin Krista a Najeriya. Ana kashe dubun dubatar Kristoci a wannan ƙasa. Kuma masu tsatsauran ra'ayi da ke ikirarin jihadi na Musulunci ne ke da alhakin wannan kisan gillar. Don haka ne ma na ayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai matuƙar damuwa. Idan aka ce maka an kashe adadin Kiristoci ko makamantansu 3,100 a Najeriya kaɗai cikin 4,476 da aka kashe a faɗin duniya, ai wannan adadi ya yi matuƙar muni. Don haka nake kira ga ɗan majalisar dokoki Riley Moore da kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai ƙarƙashin jagorancin Tom Cole da su duba wannan lamari nan take su kuma dawo mini da bayani. Ina nufin cikin gaggawa. Amurka ba za ta zura ido tana kallon irin waɗannan munanan ayyuka na faruwa a Najeriya da sauran ƙasashe masu yawa ba. Muna sane ba a Najeriya kaɗai ake kashe Kiristoci ba. A shirye muke mu kare wannan adadi mai yawa na al'ummar Kiristocinmu a faɗin duniya. Ba za mu bari kisan Kiristoci ya ɗore ba.
Is not going to happen.